Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai ɗaki, wallafar Nana Halima, kashi na uku. Kawai dai biki niyyar bani ɗin ba ne. Ta faɗa tana kallon ta. Ba babu abin da zaki iya ci a gidan namu. Bara dai na dubo ko ruwa ne na kawo miki. Ta faɗa tana tashi ta ƙarasa inda ƙaramin firij ɗinta yake ta ɗauko ruwa ta kawo mata. Ga mamakin da sai ta ga ta fasa ledar pure water ɗin tana sha. Kallon burgewa take binta da shi kamun ta ce, Aminatu matar Yusuf haɗin Allah. Kin ga yadda kike kyau? Duk da na ga kira mai amma sai kika ƙara haske. Kafin Aminatu ta yi magana wayar Firdaus ta ɗauki ƙara, ta duba ta ga sunan mijinta ne. Sai ta saka a kunne kafin ta ce, bai zo ba har yanzu. Tana faɗa ta yanke wayar. Amina ta yi dariya ta ce, Firdaus ta Ibrahim haɗin Allah. Taɓa baki ta yi ta ce, bari ke dai kawai ƙawata, na gaji da rayuwar gidan nan wallahi. Amina ta yi ƙaramin tsaki ta ce, ke dai kullum magana guda ɗaya kin ƙi ki yi hankali, dan baki bace a gidan shi yasa kike cewa haka. Kawai dai ke kin ƙi ki cika ki gane ne, kin cika ƙorafi. Firdausu ta ce, bara ki gane ba ne ba, bara ki gana ɗora mana abinci kar na barki da yunwa. Ta faɗa tana tashi sai kuma ta ce, gashi kalanzir ɗin nawa ma ya ƙare, ban iya kunna gawayin can sosai ba. Ta faɗa tana cikin yanga, ita a lalle bata saba amfani da shi ba. Sai kuma ta fita ta ɗan jima kamun ta dawo tana faɗin, na bar ki ke kaɗai. Aikin gawayi akwai wahala wallahi. Nayi na yi ya siya min gas yaƙi. Na tsani aikin gawayin nan. Aminatu ta yi murmushi ta ajiye wayarta ta ce, banda abinki ai gwara gawayi akan itace. Za ta yi magana aka yi sallama, ta amsa wa yaron ta ce ya shigo. Wai gashi in ji mai gidan nan ya ce in akwai abin da kike so a ko akwai abin da kike so a ƙara siyowa. Ya faɗa yana miƙa mata leda. Karɓa ta yi ta buɗe ta ga kifin da ya ce zai siyo ne da kuma salad da kayan haɗinsa. Ta kalli yaron ta ce, babu abin da za a siyo. Tafiya yaron ya yi ajiye ledar. Amina ta ce, wallahi Ibrahim yana ji da ke. Har aikowa yake yi ko akwai abin da kike so? Yana can yana kasuwancinsa, hankalinsa yana kanki. Kina hutu fa fidi. Taɓa baki dai ta ce, bari kawai, kifi ne fa ba wata tsiya ba. Aminatu ta ce, nawa ne suke neman sa? Ita ma shiru ta jin abin da ta ce din, ta miƙe ta sake fita ta bar Aminatu a zaune. Sake dawowa ta yi kamun ta zauna suna hirar makaranta. Lokaci kaɗan ta gama abincin ta zubo musu tare suka ci. Sosai Aminatu ta ci don ta ji daɗin abincin sosai ba kaɗan ba. Sai da ta ƙoshi kana ta ce, bara na tashi na yi sallah na wuce gida. Ta faɗa tana tashi zaune ta kalli Zaitun da take bacci ta yi alwala ta dawo ta tayar da sallah. Bayan ta idar ne Firdausu ta shiga ɗaki sai ga ta da jarka doguwa ta fito ta miƙa Aminatu ta ce, ku ne amare, ko da ce ku ne abin zai muku daɗi. Haɗin kwakwa ne aka yi jiya daga gida aka aiko mu. Allah ya yi rabonki ne. Aminatu ta kalle ta ta ce, ke ba kya so ne? Ta taɓa baki tare da yin tsaki ta ce, ke raba ni da wannan sabgar. Ku take yi wa daɗi ba mu ba. Kalli ki ga inda muke fa. Ina wani abu zai tafi yadda ya kamata a nan. Ni fa ba dai yana takura ni ba wallahi. Dan na kwashe kwanaki ban bayoye shi ba lafiya kalau zan zauna. To matsalar daga shi ne duk abu a takura maka. Da mamaki Aminatu take kallon ta duk da ta san halinta tun suna makaranta. Ita mace ce mai son rayuwar kuɗi amma abin nata yanzu ya yi yawa. Ta ce da ita, Firdausi, ba me yasa kike wa Ibrahim haka? Yana son ki, yana kula da ki, amma sakayar da zaki masa kenan? Allah ya sani na tsani rayuwar talauci Amina. Ke ce kike a rayuwar talaucin? Kina da ci, da sha, da sutura, da wajen kwanciya ki dinga kiran kanki da mai rayuwar talauci? Kin san ko me ake kira da talauci? Mijinki na kula da duk wata damuwar ki, yana son ki. Me kike so kuma yi miki bayan wannan? Firdausi ta ce, ke dai a yi shiru kawai. Karɓi ki shanye, dan ni in aka bar min ma wallahi ba zan sha ba. Aminat ta ce, ni ma ba sha zan ba, domin dan ke aka yi, in ba za ki sha ba sai ki zubar. Wallahi ki dinga gode wa Allah, domin ya yi miki ni'imar da bai ba wa sauran matan duniya ba. A hakan wai, a wannan gidan kuma cikin sauran matan har ke? Har ni mana, kin fi ni da abubuwa da yawa, domin mai ɗaki ai shi ya san inda yake masa yoyo. Firdaus ta ce, kar ki yi saɓo mana Amina. Me kika nema kika rasa a cikin gidanki? Ga kuɗi, ga gida mai kyau aljanna duniya, ga mota ki hau wacce kike so. Duk ƙasar da kike so za a buga miki biza ki tafi. Ga miji mai son ki. Me kike nema bayan wannan? Aminatu ta ce, wannan abubuwan da kika lissafa a tunaninki su ne farin ciki? Firdaus ta girgiza kai cikin tabbatarwa ta ce, su ne farin ciki Aminatu. In har na aure ne, domin kuɗi ko ba naka ba ne in kana kallon su daɗi kake ji, balle a ce naka ne kuma a cikin gidanka. Wannan abin da na faɗa su kuma ni na rasa a cikin gidan nan na auren. Wata kulawarsa duk ta banza ce.
Tunda buƙatar 10,000 sai ta gagare ni, a hakan kuma ki ce wai ina da abin da sauran mata ba su da shi? Aminatu ta bi ta da kallo, baki san komai ba kamun ta ce da ita. Wannan abin da kike raina shine abin da wata ta nema ta rasa a nata gidan auren. Wallahi Firdausu, kuɗi ba shine farin ciki da jin daɗi ba. Soyayyar da mijinki yake miki ita ce tsantsar farin ciki da zamantakewar aure. Ki daina hange, ki tsaya iya inda Allah ya ajiye ki. Ki dinga kallon wanda suke ƙasa da ke. Kar ki kalli na sama da ke, in ba haka ba ba za ki taɓa gode masa ba. Baki ta taɓe na ban yarda da ke ba, ta ce, Hajiya Amina kenan. Dan ba ke bace a cikin gidan nan, shi yasa kike faɗar haka. Ke babu abin da kika sani sai farin ciki. Ga miji bai son ki. Ga komai Allah ya baki, shi yasa kike tunanin yadda kike cikin farin ciki haka kowa ma yake. Aminatu ta yafa mayafinta da Firdaus ta ɗaukar mata Zaituna, ta ɗauki jakarta ta buɗe, ta ɗauki kuɗi ta ajiye mata, ta ce, Amir na bawa baki ba. Firdaus ta yi dariyar nishaɗi ta ce, ai kin ga irin abin da nake faɗa miki. Inda ni ce a rayuwar da kike ciki, wallahi ba zan yi ƙorafi akan komai ba. Ko da kuwa mijin nawa kullum zai zane ni ne. Ita dai bata sake ce mata komai ba, dan ta gaji da bata amsa. Ta raka ta har bakin mota ta shiga ta ja motar ta tafi. Ita kuma ta koma gida zuciyarta cike da son rayuwa irin ta Aminatu. Ji take a ranta duk tsanani duk wahala, ita ma sai ta zama kalar Aminatu, hakan shine burinta kuma sai ta cika shi. Yusuf kai tsaye katafaren sto ɗinsa mai hawa uku da yake kan titin Zuro da ya nufa. Sto ne babba wanda babu abin da ba a siyarwa. Tun daga kan kayan abinci, kayan wuta, kayan sakawa da sauransu. Tunda an ga ango motarsa aka buɗe gate, ya shiga, mutane suka zo suka zagaye shi ana kawo gaisuwa. Ya sallame su ya wuce can ƙarshe saman ya shiga ofis ɗinsa. Kulle ƙofar yayi ya ƙarasa wajen taga ya ɗaga labule yana hango mutanen da suke shige da fice a cikin sto ɗin. Duk wanda ka gani ka gan shi da ƙatuwar leda a hannunsa. Ya yi siyayya, wasu kuma da ƙarama. Ya saki labulen ya zauna a kan kujera, maganar amma tana sake masa yawo a cikin zuciya. Mina. Ya furta a bayyane yana jin jikinsa yana sake yin sanyi sosai. Tausayinta yana sake shiga cikin jikinsa, musamman ya ita in ya tuna alkawarin da ya yi wa mahaifinta. Waya ya ɗauko a aljihu da niyyar kiranta sai kira ya shigo wayarsa. Sunan My Love ya gani a kan sikirin ɗin. Ya furzar da iskar baki kamar ba zai ɗauka ba, sai kuma ya ɗauka ya saka a kunna kamin ya ce, zan kira ki. Datsa kiran yayi ya kira ta, ta ɗauka kawai sai ta fashe masa da kukan da baya son ji. Nimshe idanu ya buɗe yana jin sautin kukan har zuciyarsa yake. Kukan kuma na menene? Bata daina ba sannan bata bashi amsa ba. Sai sake ƙara ɗaga murya take yi, hakan ya saka shi yin shiru yana sauraron ta. Kusan minti 2 a haka sannan ta sassauta kukan ta ce, My love, kana so na kuwa? Yanda muryanta take rawa ya tabbatar masa da kukan gaske take yi kuma daga zuciyarta yake, sai ya sauke numfashi ya ce, ina son ki mana my love. Kin fi kowa sanin ina son ki. Har mene na tambaya? Amma me ya hana ka turowa gidanmu har yanzu? Ka san da cewa su baba suna yi niyyar yi min auren dole? Wane irin auren dole kuma my love? Ya faɗa da mamaki da kuma tsoro. Ni dai kawai ka zo gida kamun zuciyata ta buga. Kai nake so, kuma kai nake ƙauna. In suka raba ni da kai ban san ina zan saka raina ba. Dan Allah ka zo ka ji. Shikenan my love, kwantar da hankalinki. In aka yi sallar la'asar zan zo, amma ki daina wannan kukan dan Allah. Kin san bana so ko? Ta ya zan daina kuka bayan ana so a raba mu? Babu wanda zai raba mu my love. Ni mallakinki ne insha Allah. Ki daina wannan kuka, yana taɓa min zuciya. Asiya ta ce da shi, shikenan my love. Na daina saboda ka ce ba ka so, amma ka zo gida an jima. Yusuf ya ce, insha Allah zan zo, kar ki damu. Me zan dafa maka? Abin da na fi so mana. Ya faɗa yana murmushi, ita ma ta yi murmushin ta ce, to sai ka zo, ina son ka. Ni ma ina son ki my love. Murmushi suka yi a tare, ya yanke wayar yana sauke numfashi har lokacin murmushin yake yi da yana matuƙar jin daɗin hira da Asiya. Nokin ɗin ƙofar da aka yi ya ba da umarnin shigowa, aka shigo. Kai tsaye inda yake zaune wanda ya shigo yayi ya zauna kusa da shi ya ce, Yusuf ya ne? Na ɗauka ma ba za ka shigo ba. Yusuf ya kalle shi ya ce, ka san na dawo ne? Usman ya yi murmushi ya ce, na san ka dawo mana. Tun daga har na zo nan kai tsaye. Gwara da ka dawo ai, akwai abubuwa da yawa wanda ake jira ka yi approving. Akwai wanda suka kawo kaya suna ta so a karɓa a fara siyarwa cikin shopping store. Ya yi ƙaramin tsaki ya ce, dole sai ni? Wai me amfanin ka ne Usman? Shi ma ya kalle shi ya ce, akwai abin da bani da amfani, dole kai ake nema ba ni ba. Akwai wata mata da ta zo min da buƙatar tana son kawo irin kayan zaƙi kamar su alawar madara haka dai da sauransu.
Amma ban karɓa ba, don na san ba za a saka kaya a cikin sto babu NAFDAC ba, kuma a yanayinta kamar ba za ta iya aikin NAFDAC ba. To me yanzu me amfanin faɗa min hakan? Ya faɗa yana kallon sa cikin jin haushi. Usman ya yi dariya ce, saboda gaba ɗaya sto ɗin mallakin ka ne ba nawa ba. Aikin ka naka ne, aiki na sai baka nan, yanzu kuma kana nan. Ƙaramin tsaki ya yi, ya zuba wa waje ɗaya idanu alamun tunani. Usman da yake kallon sa ya ce, me yake damun ka ne? Ya kalli Usman ɗin ya ce, amma fa ta matsa min akan ba zan auri Asiya ba. Ban san me yasa amma ba ta son na auri Asiya ba Usman. Usman ya ce, ba wai ba ta son ta ba ne Yusuf. Tana guje maka faɗa a matsala. Kwata-kwata kwanan ka nawa da auren Amina har da zaka fara tunanin wani auren dan Allah? Yar ku fa har yanzu goya ta ake yi, ko makaranta bata shiga ba. Ai dole amma ta hana ka. Ban ga amfanin ma yin auren ka ba yanzu wallahi, gaba ɗaya ka canja ka koma kamar ba kai ba. Ya kalli Usman ya ce, amma ba kwa tunanin dole ta saka zan yi auren? Faɗa min, wace irin dole ce wannan Yusuf? Kai da kanka ka faɗa min babu abin da ka rasa a wajen matarka, to me na dole? Ka sani ko akwai abin da ya kasance sirri shi yasa ban faɗa maka ba? Maybe hakan. Amma a shawarci ka jingina batun auren nan tunda ba ta so. Ka jira zuwan lokaci, in Allah ya yi matarka ce ai za ka aure ta. Akan Asiya ka canja gaba ɗaya Yusuf. Matarka gaba ɗaya ba ta jin daɗin zama da kai? Har kana iya ɗaukar ƙafa ka bar ƙasa? Ka kwashe wata da watanni kawai don kana tunanin ita take zuga, amma baka tunanin halin da za ta shiga don kawai tana da haƙuri kuma ba ta da iyaye? Yusuf ya kalle shi kamar zai yi magana sai ya share. Usman ya ce, dole ka kasa magana a Yusuf. Banda dai ban ɗauka za ka iya mata kishiya ba ma. Balle ka ɗauko auren a wannan lokacin da ba ku gama jimawa tare ba. Ga abubuwa kala-kala da ke kan mata, kawai don ka gama yayinta kana hangen wata. Duk abin da ya faru amma tana sanar da ni ne. Amma ni na rasa daga inda ka samu wannan malalayan. Ya kalli Usman ya ce, ni na ce maka na gama yayin Amina? Ina son matata har gobe, babu abin da ya ragu a san da nake mata. Ƙarya ne wallahi. Inda kana son ta da baka yi abin da kake mata ba. Da da kake son ta ko saurayi baka so ka gani a ƙofar gidansu. Kafin ma ka aure ta kenan, amma yanzu da ka aure ta sai komai ya canja. Jan abin da Yusuf ɗin ya ce ya saka Usman miƙewa ya ce, kowa dai ya aikata daidai ya sani, in ya aikata ba daidai ba ma ya sani. An ka cuci yarinyar nan kamar ta mai haƙuri da maraici, wallahi Allah ba zai barka ba. Kaga tafiyata. Ya faɗa yana fita, ya bar shi zaune ba tare da ya motsa ba. Sai da ya ji ƙarar rufe ƙofa sannan ya motsa daga inda yake zauna ya sauke numfashi ya ce, ban san abin da zan yi ba, kuma ya tsaya min cak. Ya faɗa yana dafe kansa cikin rashin sanin abin da zai yi. Umma, mun yi waya ya tabbatar min zai zo bayan la'asar. Asiya ta faɗa tana kallon Umma da take zaune ita da ƙawarta. Ƙawar da wacce suke kira Umma Sakina ta ce, ai in kin yi masa girki yana ce ko? Eh anti, dai yanzu ma ya ce na dafa masa abin da yake so. Yawwa yar gari, karɓi wannan ledar. Ta faɗa tana miƙa mata leda ta karɓa kamun ta ce, ruwan rubutu ne. Duk abin da zaki dafa masa ki zuba shi a ciki, da zarar ya ci shikenan mun sake kamo wuyansa. Ba matarsa ba ko babarsa ce matsalarsa. Wallahi sai ya aure ki, na tabbatar miki da wannan. Asiya ta yi dariyan farin ciki ta ce, to Umma Sakina na gode. Ita ma murmushi ta yi ta ce, je ki fara shirya masa abincin. Ki zo akwai turarukan da na zo zan baki da su ki shafa kafin ya zo. Da zumuɗi ta juya ta tafi. Umma Sakina ta kalli Umma ta ce, sai mun yi maganin Yusuf. In ma matar tasa take hana shi zuwa za ta gane kuranta. Atin da ya kawo kafarsa ahalin wallahi bai isa ya kubce ba. Umma ta bata hannu suka tafa cikin farin ciki ta ce, haba ai wara. Abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, kusan shekara ana abu ɗaya babu ci gaba. Ta auri Yusuf ai mun warke wallahi. Umma Sakina ta ce, ai wallahi hatta kuɗin kayan gadon da za mu yi mata a hannunsa za mu karɓa. Haka in ta shiga cikin gidan nasa ma a hannunsa za mu ɓamɓaro na auren 'yan uwanta. Ta ya muna ji muna gani za mu bari wannan daula ta wuce mu? Suka sake yin dariya tare da tafawa. Umma ta ce, shi yasa nake mugun yinki Aminiya. Allah dai ya ba mu sa'a. Ta amsa da amin suka ci gaba da hira. Cikin lokaci kaɗan Asiya ta dafa masa farar shinkafa da wake kamar yadda ta san yana so. Ta yanka salad da kayan haɗinsa, ta daka masa lafiyayyen yajin tafarnuwa har da nama ta haɗa a ciki, ta soya man gyaɗa da albasa sai ƙamshi yake, ta haɗa su waje guda. Wanka ta je ta yi, bayan ta fito ta yi sallar la'asar. Don ta san baya African time, tunda ya ce mata zai zo bayan la'asar a lokacin za ta gan shi. Cikin sauri ta shirya cikin doguwar riga da atamfa, ta ɗaura ɗan kwali ta yi kyau sosai. Ta fito zuwa wajen Umma da Umma Sakina da suke hira. Umma Sakina ta bi da kallo tana murmushi ta ce, kin yi kyau amaryar Yusuf.
Amma Hausawa sun ce in kana da kyau ka ƙara da wanka. Karɓi turaren nan ki shafa shi, yadda zai dinga tashi a jikinki sosai. Ta faɗa tana ba ta ƙaramar kwalba. Babu musu ta karɓa ta shafa ɗin. Lokaci ɗaya ɗakin ya gauraye da ƙamshinsa mai sanyi da kwantar da hankalin mai jinsa. Umma ta ce, "Sakina, wannan turaren akwai ƙamshi sosai, ni kaina ya burge ni." Ta kalli Umma ta ce, "Sannan kuma akwai aiki ba, za ki ga abin da zai biyo baya." Ta sake kallon Asiya ta ce, "A ina kuke zancen?" "A ɗakin baba na waje." "To haɗa garwashi yanzun nan, ki ƙona wannan turaren a falon." Ta faɗa tana sake bata wani turaren ta karɓa. Umma Sakina ta ce, "In ma babu garwashi ki samo wannan gawayin da ake saka masa ashana ya kama. Ki je ki yi da sauri kafin ya zo." Da to ta amsa ta fita. Ba jimawa ta dawo suna ta hira da Umma. Umma ta wuce ta shiga ɗaki lokacin ta ga wayarta tana haske alamun kira yana shigowa. Mayafi ta yafa ta fita ta kalli Umma ta ce, "Umma ya zo." Umma Sakina ta ce, "Kar ki nuna masa kina cikin yanayi mai daɗi. Ki marairaice, ki ta kuka yadda zai kasa gane kanki. Ki faɗa masa ke fa in dai bai turo a wannan lokacin ba, kawai za ki gudu ki bar garin nan. Ki yi masa abin da zai karya masa zuciya, kar ki bar shi da wani gurbi na sukuni a wannan lokacin." Asiya ta amsa, "Zan yi hakan Umma Sakina." "Yauwa, ɗauki abincin da ruwa da lemo ki fitar masa da shi, ki kuma tabbatar ya ci ya ƙoshi." Nan ma ta amsa da to, ta ɗauki tire ɗin ta haɗa komai ta fita. Ta fara ajiye tire ɗin a falo sannan ta fita suka shigo tare da shi har cikin falon. Ƙamshin ɗakin ya fara dukan hancinsa, ya kulle ido ya buɗe kamar an tsira masa allurar a zuciyarsa. Lokaci ɗaya ya ja numfashi don ƙamshin ya masa daɗi. Ya kalle ta ya ga fuskar babu walwala, ya matso kusa da ita yana cewa, "My love, ya ne?" Tana sane ta yi wani irin juyi, ƙamshin jikinta ya tashi ya sake dukan hancin nasa. Bai san lokacin da ya lumshe idanunsa ba ya buɗe ya furta, "Wow." Ya furta a hankali a kuma sanyaye don ƙamshin ya yi daɗi sosai. Ganin yadda ya shiga sai farin ciki yake yi ya kama zuciyarta, ta ce, "To ka zauna mana." Idanu ya buɗe yana kallon ta, gani yake kamar an sake ƙara mata kyau ne. Ƙaunarta na sake shiga ransa. Ya zauna ɗin, ta tsuguna kusa da shi tana zuba masa abincinta. Ta miƙa masa tare da sunkuyawa saman ƙirjinta ya bayyana ta gaban rigar. Da baƙin lalle ta zana kalmar ya da babban baƙi akan fatar ƙirjinta. Hakan da ta yi ya bashi damar ganin abin da yake zane a kai. Dama tana sane ta yi hakan don ta sake janyo hankalinsa. Ta yi kuma da alama haƙarta ta cimma ruwa. Matsowa ta yi tana sane, ƙirjinsa ya motsa yana tauna leɓe. Ya amsa ya ja numfashi sannan ya ɗauke idanunsa daga kai. Komawa ta yi da baya ta zauna a ƙasa, shi kuma yana kan kujera, ta ce, "To ka ci sai mu yi magana, ka san ba na so kana zama da yunwa." Kamar soko haka ya fara cin abinci kamar dama umarnin nata yake jira. Ganin ya ci farin cikinta ya sake ninkuwa, ya ninka na baya. Tana nan zaune amma bata nuna ba har ya ci rabin wanda ta bashi ya sha ruwa. Ganin ya gama sai kawai ta fashe masa da kukan shagwaba. A yanayin fuskarta ta canja, hankalinsa ya tashi ya sauko ƙasa. Kusa da ita yana kallon ta ya ce, "My love, kina so na mutu ne?" Ta ɗago idanuwanta cike da hawaye, haka fuskarta ma, ta ce, "Ni ma kana so na mutu ne my love? Kana kallo ana so a raba mu da kai amma ka kasa yin komai. Shekarar mu kusan 2 tare amma har yanzu babu wata magana mai ƙarfi a tsakaninmu. Ni na fara tunanin anya ma ba yaudara ta za ka yi ba." Ta sake fashewa da kukan da ta san dole ya shiga zuciyarsa. "Ba yaudara ki zan yi ba my love. Ina son ki, Allah ya sani, kuma ina burin auren ki. Don Allah ki daina kuka." "Ta ya zan daina? Ta ya zan daina kuka, ka faɗa min, bayan baka mayar da hankali akan auren nan nawa ba? Ta ya kake so na amince da zaka aure ni da gaske? Ni wallahi guduwa zan yi na bar garin nan kawai. Tunda ba ka so na, ba zan iya auren waninka ba." Hankalinsa ya tashi gaba ɗaya. Baya so ya ji tana kuka ko kaɗan. Ya gigice ya ce, "Haba my love, don Allah ki daina faɗar haka. Ni mallakin ki ne har abada. Kin san ina son ki, ina kuma ƙaunar ki fiye da komai a duniya. Ni da a ce ke na fara samuwa tun farko, ban ga wata macen da zan kalla a duniya ba, balle na yi niyyar ƙara aure. Sai yanzu Allah ya zan same ki, don haka ki kwantar da hankalinki. Ki daina kuka, ki natsu ki faɗa min me kike so a yi." Bata daina kukan ba ya sake cewa, "In kina so na yi kukan ne ma sai mu ci gaba tare." Ta share hawayen tana kallonsa ta ce, "To me kake so?" Shi ma a hankali ya ce da ita, "Me kike so?" Cikin muryar shagwaba da kuka ta ce, "Kawai ka turo cikin satin nan a yi maganar auren nan a wuce wajen."
Ba ma iya magana aure ba, har auren za a yi, my love. Ni kaina na ƙago ki zama mallaki na a yau ɗin nan. Inda ke mallaki na ce, Allah kaɗai ya san irin soyayya da zan nuna miki, my love. Ina tabbatar miki aure na da ke ba zai wuce nan da wasu kwanaki kaɗan ba. Ko meye zan yi, in dai zan mallake ki, zan iya rabuwa da komai a kanki.
Ni fa mijina baya gamsar da ni a ɓangaren kwanciyar aure. Minti ɗaya tak yake yi ko biyu. Idan kin san kina fama da wannan matsalar a cikin gidan aurenki, to ki matso kusa, muna da mitin. Domin wannan maganar ta iya mu mata ne. Sirrin mace sai ‘yar uwarta mace. Mata da yawa suna zuwa min da ƙorafi a kan cewar ni fa mijina baya gamsar da ni a ɓangaren kwanciyar aure. Da zarar ya biya tasa buƙatar, babu ruwansa da tawa buƙatar. Sannan kuma akwai wanda suke cewa kwata-kwata ba su san ma meye daɗin auren ba, wato ba sa sha'awa. Na zo muku da wata zuma ta ma'aurata wanda za ku iya amfani da ita ke da maigidanki. Ko da a ce mijinki ba ma'abocin shan magani ba ne, ko kuma idan kin ba shi magani ba zai sha ba. To ita wannan zumar za ki iya yin amfani da ita a cikin shayi ko lemo. Idan har mijinki ma'abocin shan shayi ne, za ki iya haɗa masa haɗaɗɗen shayi, ki zuba masa wannan zumar a ciki ya sha ba tare da ya sani ba, ko kuma lemo mai sanyi shi ma zai iya sha ba tare da ya sani ba, domin ba ta da wani ɗanɗano na magani. Hajiyata, idan har kuka yi amfani da wannan zumar, a ranar za ki tabbatar da cewa eh lallai aure yana da daɗi. Domin ke kanki za ki ji ki kamar wata 'yar shekara 17 da ke tashan balaga. Sannan a ranar za ki tabbatar da cewa eh lallai shi ma mijinki jarumi ne. Kuma ita wannan zumar ba wai iya lokaci ɗaya kawai take amfani ba, za ta yi shekara ɗaya tana muku amfani a jikinku. Ita wannan zumar ta sirrin ma'aurata tana sauƙawa da mace ni'ima a jikinta, sannan tana matsi, sannan kuma tana buɗewa mace ƙofofin sha'awarta. Ga namiji kuma tana ƙara masa ƙarfi da kuzari, ya dinga jinsa tamkar ɗan shekara 27. Daɗin daɗawa kuma ita wannan zumar tana maganin sanyi. Ga masu buƙatar wannan ingantacciyar zuma ta sirrin ma'aurata, za su iya tuntuɓar mu, domin muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Nijar, Amerika, Saudiyya, Germany da dukkan sauran ƙasashen da ke faɗin duniya. Sannan idan a Najeriya ma kike, za ki iya yin odar maganinki domin mu kawo miki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da ni kai tsaye. Ga masu buƙatar magungunanmu, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, makeup, gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, gyaran jiki, gyaran fuska. Ga masu buƙatar a koya musu dukkan waɗannan abubuwan, su ma muna koyarwa, ƙofa a buɗe take. Ga mutanen Maiduguri, za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Ga mutanen Potiskum kuma, za su iya tuntuɓar Abbas da ke bakin kasuwa domin samun magungunansu.